Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, inda ya kamata ka natsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko. So da yawa zaka ga wato suna wato posting a TikTok ba sa samun viewers, kuma kana buƙatar ka samu wato viewers a duk wani bidiyon da kai posting a cikin TikTok. So wannan bidiyon zan nuna maka tun daga farko. Kafin mu ci kai ga wannan bidiyon, kar ka manta da maka mana subscribe, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So ɗan uwa, akwai abin da ake ce ma hashtag da za ka yi amfani da shi. Za ka samu wato hashtag da yake trending a cikin TikTok. Idan ka yi amfani da wannan hashtag, kowane bidiyon kai posting za ka dinga samun wato viewers sosai. So don haka sai mu ce bidiyon. So da fari za ka shiga wato Play Store, inda kana zuwa Play Store za ka yi searching na wato hashtag for TikTok. Kamar yadda kake gani, za ka ga an baka ga sunan kala-kala. So mu za mu yi amfani da wannan na biyun. Bayan ka yi wato downloading nashi, sai ka yi open. So kana buɗe shi, kai tsaye zai nuna maka wato zaɓi, inda za ka je ka zaɓi wani kalan abu kake buƙata ka samu abin nan akan shi, hashtag na wato wanda ya fi amfani da shi a TikTok. So za ka zo ka taɓa wannan alamar access to TikTok hashtag. Kana taɓa, kamar yadda kake gani, zai baka wannan zaɓin. Idan bidiyon da kake buƙata ka yi wato ka ɗauko hashtag nashi na wato ƙwallo ne ko game, gashi nan duk gasu nan. So za mu je wannan viral TikTok, gashi nan, sai ka danna open, sai ka danna alamar OK. So kana taɓa alamar OK, kai tsaye gashi nan za su baka wannan alamar hashtag ɗin. To idan ka duba, kamar yadda kake gani, na farko for you ɗin nan yana ɗauke da mutum trillion suna kallon wato hashtag mai wannan hashtag ɗin yana ɗaukar mutum kusan trillion, gashi nan. Sai ka danne shi kai copy ɗin su, gashi nan gaba ɗaya. To bayan ka danne, kamar yadda kake gani, ka yi copy duka, sai ka je idan kai bidiyo za ka je ka yi wato posting a TikTok kai tsaye. Kana shigowa kai tsaye TikTok, za ka je ka yi wato alamar uploading. So za ka nemo bidiyon da kake son ka yi uploading, misali kamar yadda kake gani. To mu ga bidiyon da muke son mu yi uploading kamar yadda kuke gani. To bayan
Da Allah, kina da maganin vitamin C?
Idan ka gama gyara bidiyon, za ka je ka danna alamar next.
Kina da
So anan ana buƙatar ka yi pasting na wato wannan link ɗin da ka kwafo. To kaga gashi nan mun yi pasting nashi a nan gurin. To wannan hashtag ɗin yana da matuƙar amfani. To ana buƙatar ka yi tagging ɗin mutane da yawa. So idan ka yi tagging na mutane kamar yadda kake gani, to za ka je ka yi mentioning na mutane. To bayan ka yi mentioning, shi ma kai tsaye duk wanda ka yi mentioning nashi, kana yin posting ɗin, shi zai fara kallon wannan bidiyon. To don haka kamar yadda kake gani, wannan yana da matuƙar muhimmanci. So kamar yadda kake gani, ga mention, za ka je ka yi mentioning na duk adadin mutanen da kake buƙata. So ko da mutum 100 za ka iya sakawa. To bayan ka saka, za ka zo nan ƙasa inda aka rubuta location, ka zaɓi inda kake. So bayan ka gama, sai ka yi posting. Kana kammala wato posting kamar yadda kake gani.
Da Allah, kina da
So bayan ka kammala posting, za ka iya zuwa profile naka kenan. So kana zuwa profile naka, kamar yadda kake gani, za ka zo inda aka yi wannan layukan guda uku. Kana taɓawa, sai ka shiga setting and privacy, sai ka ja ƙasa. Kana zuwa za ka sami nan inda aka rubuta free up space, sai ka yi wato clear ɗin su kamar yadda kake gani. So wannan MB da ya ɗauka maka ne wajen yin uploading. Bayan ka yi clear ɗin su, kai tsaye idan ka dawo back, zuwa 'yan wayansu minti za ka zo ka tarar da bidiyon ka an fara wato ya fara trending.
Da Allah, kina da maganin
So insha Allah haka ne za ka dinga samun followers, ka dinga samun viewers kuma. Na gode, sai da mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Na gode.